ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Nan sun kasa sai ta wanda. Malam Ibrahim, za ka ɗan baya kaɗan. Yawwa, to gaje kasa kai ma haka. Za ka ja su saboda kun san akwai Malam Musa a nan. To ba ka in ka matsa ka ku bar wa wurin Malam Musa da Qur'ani sa ne. Yawwa. Ko kayan ka bai jiniwa. Yawwa, ja za ka yi sosai sosai. Inda in ya zo ba zai zauna nan ba, ai ba ɗan yaro ne ba. Yawwa, buɗe za ka yi sosai. Yawwa, da ƙara dai. Da ya dai mun ga ba zai zo ba, shi ga zai mu kashe wurin. Yawwa. A can ya yi daidai, amma kai mai kasa za ka da duran. Yawwa. Kwanta kura ma. Kayan koli gore dai ba? Kayan koli ba za ka yi. Kaga in ya zo sai ka samu abin nan, amma duka waɗannan mun ci su nan. Ya za ka ɗan ƙara kaɗan shi wajen sa. To, an karanta ku? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan Ramadan, watan tara, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsirin tafsirin Sa'adi, to shafi baya ɗaya, amma sura ɗaya ce, Suratul Ahzab, kuma aya ta 49. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya masu imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri mumina, wato ku muminai kuka auri mumina, thumma tallaqtumuhunna, kaddara ta faru kuka sake su, min qabli an tumassuhunna, tun kafin ku tara da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda a kansu da za su idda, mana ba su da wani zama da za su yi na ganin mahaifa ta kuɓuta. Kaga nan yana nuna kenan idda ta miji ce, hakkin miji ne. In ya tara da mace Matan nan ba za ta yi aure ba sai ta zauna wani adadi wanda zai tabbatar da babu ciki a ciki, ba za ta tafi masa da ɗa ba. Kaga wannan ya sake tabbatar da ɗa ba na mace ba ne ba, sai dai ta yi ƙwace, ta ƙwace shi tafi mijin iko a kansa, amma ɗa shi ne. Yasa kaga aka ce idan ainihin kuka saki mace ba ku tara da ita ba, ba wata idda da za ku yi muku, da za su yi muku matan, tunda babu wani abu a tsakani da zai sa sai ta zauna domin kar ta tafi maka da ɗa. La'alla Allah ya kawo rabo, shikenan ka sake ta, ta tafi gida da ɗanka, ɗa na namiji ne ba na mace ba ne ba. Saɓanin dokokin yau, dokokin zalunci. Ita ke da haƙƙi da shi ke da haƙƙi da nan, illa ana ba ta wani dama haƙƙin reno, haƙƙin wane ne, amma ai duka kai ne kake ɗaukar nauyi. Don haka ɗa na uba ne. Saboda haka nan in ba a tara da ita ba, ƙaddara ta faru aka sake ta, to kai miji babu wata idda da za ta yi maka. Famatti'uhunna, irin wannan in ya auku a ƙa'ida ta musulunci mai adalci, ku daɗaɗa masu, ku kyautata masu, nau'in da za su ji daɗi, musamman ma dai a ce ba a yanka sadaki ba. To saboda haka nan sai a yanko wasu maƙudan kuɗi, ɗan miliyan 1, in talaka ne talaka ne ko dai rabin miliyan haka 500,000. To sai ke haƙuri da 500,000. Ga abin da Allah, abin da ya faru daga Allah ne, shi ya shirya mana haka. Ga wannan sai na Bahaushe, ya sha ruwa a hanya. Ruwan ne na 500,000. Ya ce ba ka jin Hausa na hisa. Mama Bahaushe yana baka miliyan 100 ce ka sha ruwa a hanya. Ka sha ruwa a hanya. Kai kuma ka san irin ruwan da za ka sha, har da kunu. Ko saboda haka nan wannan za ku daɗaɗa musu don an yi aure in an rabu ba ɓatawa a kai ba. Duk wata hanya musulunci da ibi yake bi ya ɗauko ta yadda ba za a yi gaba da juna ba. Aure dai kada a yi, ni ke da auren na fasa ba na yi, tafi gida na sake ki, shikenan. Saboda haka nan sai a ɗauko kayan da za a bata muddin dai ba su tara ba. Famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, sai ku rabu da su irin rabuwa mai kyau da kyautatawa, don sarahu jamilu da kyautatawa. Wannan ita ce ayar. Ga bayanin da shehin ya yi, shi shehi Nasiru Sa'adi. Ayar dai kamar yadda aka faɗi ta 49 ne. Yukhbiru ta'ala al-mu'minina annahum idza nakahu al-mu'minati. Allah Tabaraka wa ta'ala na ba da labari cewar su muminai da littafin su ne. Idza nakahul mu'minati, idan suka auri wata mu'mina daga cikin mu'minai, thumma tallaquhunna, sai suka sake ta, min qabli an yamassuhunna, tun kafin su tara da ita. Falaysa alaihinna fi dhalika iddatun ya'tadduha. Falaysa iddatun, babu wata idda alaihinna fi dhalika, a wannan sakin, tun da kun ga ba tara da juna ba. Ya'tadduha azwajuhunna alai, da su mazajen da za su ƙirga ta a zauna, tun da dai in tana haila, haila uku Ko tsarki uku. Idan kuwa ba ta haila saboda tsufa ko saboda yarunta, to wata 3. Da dai sauran nau'unan in ya take, in ya take, ga dai nau'unan shine iddan. To kaga babu ɗaya akan ido, don da idodin daban-daban ne, yadda ka san mata haka Allah ya halicce su daban-daban. Ɗan adam halittarsa na daban ne, ba ka same sa da fiska ɗaya. To saboda haka nan ga abun da zai ba za su ce to yanzu sai kun zauna kun yi idda, ce babu idda. Ana mai idda mai za mu yi ma? Ba idda. Da haka ya tadduha azwajuhunna alaihinna, da za su ƙirga sai ta cika. Wa amarahum, tunda to babu idda. Yanzu aka yi auren aka gama, ba a shirya ba aka yi saki, kila da magariba sai a ɗaura wani aure. Ko ma dai kawai a kira wato tunda yake haka ne dai, tunda mun yanke za ta bar nan gidan tun za ta aure wancan ɗin fa wanda aka to kai gangaro a ɗaura ma aure da ita. Sai a ɗaura masa aure da ita. Wakilan wancan sai su zo su karɓa a wurin waɗannan waliyan. Shikenan an gama. Wa amarahum, sai Allah ya umarce su su mazajen, bitamti'ihinna bi hadhihi alhala, su daɗaɗa musu a wannan matsayi da suka samu kansu. Domin mace za ta yi baƙin ciki, ba za ta ji daɗi ba, an ɗaura aure lafiya lafiya cikin jin daɗi, ita so ya ce a'a yanzu ba ya so, kar ta yi baƙin ciki. Kama yadda abun ga Allah, kama yadda abun ga Allah, kada ta ce za ta rama, za ta yi bita da ƙulli, a'a, da su ci gaba da zama mummunan zama wanda ba yi ba. To saboda hadhihi alhala bi shay'in min mata'i afwan dan nan kuma baka wa amarahum bi tamti'ihinna bi hadhihi alhala bi shay'in, da wani abu da za a ba su, wato ba a iyakance ba, sai dai mai hali zai kyautata da irin halinsa, wanda abunsa takurarre ne, matsatse ne, shi zai taimaka, zai daɗaɗa da irin abun da zai daɗaɗa da shi. Shi isa aka bashi na kira min mata'id duniya alladhi yakunu fihi jabarun, wanda yakunu jabarun fihi, akwai nau'in kawar da damuwa, tunda kaga ai wanda ya sake kaman ballawa yayi, to tunda an balla sai a jona shi ta wani wuri, wannan ballin ya zama an tayar da shi ta hanyar wannan daɗaɗa mata da yayi, ba za ta ji zafi can ainan ba, za ta yadda ƙaddara ne. Li khawatirihinna, ga damuwarsu, li ajali firaqihinna wa an yufariquhunna, sannan su rabu da su, kaga za ta tafi, shi zai tafi, da kullum ana kusun kusun, ana hira, ana wane ne, to tun da an ɗaura aure an raba yanzu aka gaba wannan abun ɗin gaba ɗaya. To amma kallon wannan kyautata mata da yi, za a ɗauka je Allah ne bai yi ba. Yufariquhunna firaqan gamilan, rabuwa mai kyau, min ghairi mukhasama, babu faɗa da juna, babu magana ainihin tsine-tsine da zage-zage da gorantawa da tonon tarihi, tonon silili wa juna. Kaga ba zai tsaya akan mijin da matan ba kaɗai, sai ya shafi dangin mijin, sai ya shafi dangin ita matar. Kaga musulunci salihun li kulli zamani wa makanin, yadda yake gudanar da tsarinsa, duk wata hanyar da za a samu tashin hankali yana bi, yana toshe ta, yana kawar da ita. Sai yana Hausawa garin daɗi ba kusa ba. Ga tsari, ya laita ƙaumana ya alamu. Ina ma da a ce mutanenmu sun gane wannan tsarin ɗin. In aka ɗauki wannan tsari a matsayin doka, haka za a zartar da shi. To amma innaka la tahdi man ahbabta. Duk inda ka kai da son shiryar da wanda Allah ya yanke halakakke ne, ba zai halaka, ba zai shirya ba.
Ya ɗebo wa kansa jaraba da hayyata da mayata. Irin tsarin da aka ɗauko ake gudanar da shi a ƙasan, kaga ai hayyata ne da mayata, jaraba da tsiya da talauci da rarrabuwa. Shi kuma musulunci duk inda yake neman ita rabuwa yayin da za ta zo, tun da shi ya halicci ɗan adam, ya san ɗan adam ɗin, sai ya ɗauko ku bi amfani da kaza, sai a toshe shi gaba ɗaya, ba ma mai ganinsa. Abun sai yi maka magani baka san maka sha maganin ba. Tunda an ce ka'ida ne yi kaza, ya mai kaza, ce a ka gani mun rabu, amma yanzu muna harka da ƙannanta, muna harka da yayyanta, kasuwancin mu bai tsaya ba, aikin mu bai tsaya ba. Amma wancan in auren aiki ne aka kullo auren, to ɗaya dai ya dinga wa ɗaya bita da kulli kenan. Ya je ya wulaƙanta ƙanwata ko ya wulaƙanta min yata. A'a, bai wulaƙanta ba, yadda ya ɗauki jan 500,000 ya bata talaka. Kaga in mai attajiri ne kila ya ɗauki miliyan 5 ya bata. Ai kaga wannan ganin wannan tsaban yan dalolin a gabanta zai mantar da rabuwa da su ita da suka yi. Min ghairi mukhasaba wala mushatama, ba zagegeniya, wala mutalaba, babu neman rikici. Wannan ina neman wannan, wancan ma na neman wannan, wala ghaira zalika. Lafiya lafiya. Wannan shine tsarin musulunci. Masala ɗaya ce amma za ta yi tsawo. Mutum in yi saki mace bai tara da ita ba, an shirya hatta kai an yi aure, kawai ya sake ta bai tara da ita ba, ba za a ce ya yi rashin mutunci ba. Domin menene? In ya aure ta, kila halin da ya gano ba zai iya zama da ita ba. To amma tun da ba zai iya zama da ita ba, ga kaza, afwan, ba zage-zage. Wa yastadillu bi hadhihi al-aya, Qur'ani mai albarka. Banda wannan kuma ana hujja da wannan aya ala anna talaqa la yakunu illa ba'da nikahi. Saki baya kasancewa sai bayan an yi aure. Wani rikici nasu ne can malaman addini inda ake kafsawa. Idan mutum ya ce in na auri yarwa ne ko in na auri wance na sake ta, kaga ya rata ya saki. To shi ya ɗaɗɗake sakin, tun da kaga nashi ne ike faɗi, ba zai kawo nau'in can ba. Ya ce a ai ba za a yi wannan ba sai an yi aure tukuna da za a yi saki. Ya ce in ya aure ta ya sake ta, ya ce to ai bai auren ba sai ya yi aure da ya saki. Wannan alƙawali can yin aure ya saka sai ya yi sakin tukuna. Ku lura da mas'alar da kyau, zan maimaita muku larabcin. Wa yastadillu bi hadhihi al-aya ala anna at-talaqa la yakunu illa ba'da nikah. Falau talaqaha, inda zai sake ta qabla an yankihaha, kafin ya aure ta, aw allaka talaqaha, ko ya rata ya sakin da ita ala nikahiha, in ya aure ta sakakkiya ce, lam yaqa, in ji shi. To sake bai auku ba a fahimtarsa. Na gaya muku ya ce magana shi ma ya ce shi ne mafi inganci. Liqaulihi idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, idan kuka auri mu'minai, ya mu'minai cikin gida ne, in ba ka ciki ka koma gefe. Thumma talaqtumuhunna, to gashi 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 ga yadda za a yi. Faja'ala talaqa ba'da nikah, ya sanya awon saki bayan aure. Fadalla ala annahu qabla dhalika, kafin wannan la mahalla lahu. Kafin ya kudura aure, babu auren sakin ai. Wa idza kana talaqu alladhi huwa firqatun tammatun, idan saki ya kasance alladhi huwa firqa, rabuwa ce cikakken rabuwa, wa taharimun, da raba tsakaninsu, haramta tsakaninsu, Cikakken haramtawa la yaqa'u qabla nikahi. Baya aukuwa kafin aure, dole sai bayan aure. To in misalin ana maganan aure cikakke kenan, akwai wani ɗan ƙarami ƙaramin saki, ba kwa sake ne ba abin nan, shi ma baya aukuwa sai bayan aure. Shi ne kafar taharimun naqisu, haramtawa na ƙasashe gaje takaitaccen haramtawa li zihari au ila'i wa nahu min babi aula. Idan musulmi ya ce wa matarsa anti alayya ka zahari ummi, ke tamkar bayan uwata kike wajen haramci, yadda ba zan shafa bayan uwata ba ya haramta a gare ni, to ke ma kin haramta gare ni haka. To nan mutumin nan ya ɓaro ta. Saboda haka nan mata na nan bata saku ba gare shi, bata halatta ba. Ya tsaya tsakiya, ita ba haram ba cikakke, ita ba halal ba. A nan sai ya yi kafara. Akwai abu uku a kansa. Imma dai ya ‘yanta bawa, shi ne ainihin mai yake da fansar wannan abun da ya aikata, Allah ya yafe masa. Ko kuma ya mai yake da suna ya ciyar da a ciyarwa ƙarshe ne ko da ke a jere suke. Ainihin ya ciyar shi ne sadaka ɗayan nake so, azumi 60. In yi azumi 60 to ta halatta gare shi, ko kuma ya ciyar da miskini 60, to sannan za ta halatta gare shi. To ai kaga wannan bai kai saki ba. Kuma gashi ina da wani aiki, dole matan da an sagale ta ba tashi bace ba daga nan, kuma ba haram ne gare shi ba cikakke, sai ya yi wannan ɗayan cikin uku. To ai shi ma bai halatta kafin a yi aure kenan. Ba ku ji ba, ba ku gane ba, an gane ku? To saboda haka nan, kamar yadda ba za a yi saki kafin aure ba, to shi ma wannan maganan ba za a yi ta kafin aure ba. Ko ya faɗe ta, ya faɗi shirme, ya ga wata mata ya ce wacce kaza, kawai magana ce ya faɗi daga wurinsa, min indi nafsihi. Au ila'i, ko ila'i shi ma sananne ne a wurin masu zuwa makaranta. Ila'i shine mutum ya rantse ba zai tara da matarsa ba, ba ta sakuwa, kuma ga ta nan kuma ba a halatta masa ka za a dakatar da shi. A yi ta bashi baki tunda ba a son rabuwan aiki. Yaya za a yi wannan ya gargaɗe shi, wancan ya gargaɗe shi, ma iyayensa su yi masa wodin fa dawo da ita, malamansa su kira shi su ja hankalin wani, me dalilin da zaka faɗi irin wannan magana kaza kaza, kwata kwata ka gyara, ya yi gyarawa. To kun san in aka ki gyarawa a musulunci ba kawai dambe za a fara yi ba, sai a ɗauki magana a kai ta ga na gaba. Ba san dambe ba sai ga jahilai. Tsarin musulunci kuma tsari ne cikakke. Makiya Allah ne ke ce ba tsari ba don ba su san shi ba, ko kuma hassada. Hassada kana iya ƙin abin da ba ka san shi, ka san alherinsa, ka ce ba kyau. To shi kenan wannan sai ya zauna a haka. Eh, da ya rantse ba zai tara da ita, alƙali zai kira shi. Galiban muka faɗo alƙali, sarki ma zai wannan aiki. Zai kira shi sarki ainihin ko wakilin sarki daga cikin dagatai ko hakimi ce masa kai wani ka dawo da yarinyar nan. Ce a to in fa ta kai kwana mai yake wata 4 to zai kira shi, to yanzu fa ɗayan biyu, ko ka sake ko a saka maka ita ko ka dawo da ita. Duk wannan za a zartar da ɗaya. In ya janye daga nan ya ce je ka fara rantsuwa sa shikenan wannan matarsa ta koma ta rantsuwa. In kuwa ya ce ba haka ya ce to za a saka maka ita, amma ba ka sake ta, in yi sake ta da kansa lami lafiya shikenan, an kuma ya ki sarki zai saka masa ita, kuma daga nan sun rabu. To shikenan shi ma ila'i kenan ai ba za a yi shi ba sai bayan aure, bayan sa kafin aure.
Kamar yadda ba a saki kafin aure, ba wacce za ka yi mata ila'i a ainihin kafin ka aure ta ko kafin ya aure ta. Wannan a taƙaice ila'i hausansa rantsewa. Idan rantse da Allah ba zai tara da ita ba. To shi ma kenan ba zai auku ba kafin aure. Wa nahuhu da wani abu da kila a iya kakulo shi, a ce kaza ma, a ce kaza ba. Min babi aula. Kaga don wa'annan da zihari da ila'i ba su kai saki ba. To tun da saki ma kaza ne ga yadda ke ba a yinsa sai an yi aure, ai min babi aula ila'i ma da zihari sai bayan aure. Min babi aula. Wa ara Allah ya qa'a ba zai auku ba qablan nikahi, la budda ba'da nikahi. Kama huwa asahu qawlayil ulama'i. Ice wannan shine mafi ingancin maganganun malamai guda biyu. Ai kaga akwai ɗayan kenan. Ɗayan na can wanda sai ka je ka karanta shi. Za ka gani mafi yawancin littafan malikiya wancan ɗin suka ɗauka. Taliki da mun san shi, mun karanta Irshadu Saliki, mun karanta a kaza. Duka shari'a ne, duka dokoki ne. To wannan kaga fa'ida ne albarkan wannan aya, kada ku yi kaza, ku dubi yadda ake cire dokokin da ainihin fa'idojin magance abubuwa da aka magance na zamantakewa. Ita to banda wannan ma ga wani abu. Wa yadullu ayan na nuna mana ala jawazi talaqi li'anna Allah akhbara bihi anil mu'minina ala wajhin lam yalumhum alayhi. Saki halal ne, ba haram ne ba. Ba wai in mutum ya saki a tafi ana ta kwakwazo da shi. A je nan a ce ya saki mata, a je can a ce ya sake, har a ce ai mai yawan saki ne, ai wane ne, mutane su a ɗauki dalar da goron dutse a ɗora masa. Wannan jahilci ne haka. Da a ci gaba da zama zaman mugunta ta kwanda arabu. Saki ina haifar da abubuwa da yawa, amma sakin ya fi wa'ancan abubuwan da suke aukuwa. Tunda za ka ga wani lokaci mace in baka sake tana neman ranka, za ta kai ta haɗa ma abinci, maganin abinci ta baka. Ko gashi yanzu ana ji a ce yau ga wata matar ta ba da contract a kashe mata miji, kuma a kashe a gidan rediyo aka faɗi, a jaridu gashi nan a rubuce. Ta ɗauko wanda za ta ɗauko aka ya je ya samu wannan ba Allah ya kashe shi, ta yi dawo yana neman hakkinsa. Aka ce ko ga ATM ne je ka ɗiba a banki. Ya tafi nake jin wajen ɗiban ne aka tafi. Ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya ta faru, ya ta faru, sai ga abu ya bayyana. To kaga irin wannan mata, kaga take take irin wannan, maimakon ka bari har ta kai ga haka. Ko ka ce bari kafin ta halaka ni, bari ni in halaka ta. A'a, a musulunci ba a haka. Yadda ba ta son ka, wata na son ka. Yadda kai ma kake ganin abin da ta yi haka, to wata tana nan za ta yi maka haka. Sai a rabu, saɓanin shari'an wa'incan. Sunan aurensu da Hausa magirbi ne ke rabawa. Mu aurenmu na musulunci ba magirbi ne ke rabawa ba. La'alla sai Ibrahim ba su san rabawa magirbi ba. A samu magirbi dadda sai auren ya raba shi. Koya. Igala. Ai a Hausa na yi bayani, na gama bayani. Sai dai sharhi ko. Ya zama ga magirbi ke rabawa. In kaga algarkawi ya mutu an ɗauki magirbi an yi angon ma'azu, ina za a? Me za a yi? Rami za a haka. Za ka gani an raba aure na tsakanin da mata. To su guda ɗaya za ka yi ba ƙari. To a wurinsu. Amma mu musulunci a kaga take-take abun nan za mu cuci juna, za mu illanci juna. Me haka? Sake ta, ba mai zargin ka. Wanda i zarge ka jahili ne, wawa, wanda bai san addini ba. Saboda haka nan ba magana saki da cutarwa kwanda saki. Illa ga ƙa'idan sakin gashi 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 yadda aka ce a yi.
Saboda haka nan ayan nan ta nuna mana jawazu talaqi in ta kama. Aka duba ba mafita, babu hallu sai shi, to sai a yi duk da dai bai da daɗi, bai kamata ba. Li'anna Allah akhbara bihi. Akwai wata doka irtikabu akhaffu dararaini. Li'anna Allah akhbara bihi, Allah ya ba da labarinsa anil mu'minina ala wajhin, bisa fiskancewa sakin lam yalumhum alaihi, bai zarge su ba kai. Yaya zai zama abun ki? Wa lam yu'annibuhum, bai nuna musu ƙi ba, ma'a tasdiril aya, tare da gudanar ayan bi khitabil mu'minina. Ya ayyuhal ladina amanu, aka ce ana magana da mu'mini. Kaga kuma ba faɗa aka yi musu ba, dan me za su yi saki, ba wane ne bace aka ce in kun yi haka gashi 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 gashi, lalura ke kawo saki. To wannan kun ga ɗaya fa kenan. Fa'idan saki a dunkule nan abun da za a fahimta ya halatta ko komawa gida kai kana kaji karatun ko baka da littafi za ka riƙe abun da aka yi. Can ga abun da ya gudana an ka riƙe kanka, in baka riƙe ba kuma kanka. Sannan ga shi ma wannan in ka riƙe ribarka, in baka riƙe ba asararka. To sai na gaba. Kila ya zama kusan na biyu amma ba a bashi na biyu ba. Wa ala jawazihi qabla al-masisi. Shi kuma sakin ana yin sa ya halatta kafin a tara da ita da bayan an tara da ita. Tunda menene shi rayuwar musulmi baya ajiyewa, baya ɗauka sai yadda Allah ya ce. Sai ya nemi hukuncin ɗaukan wannan abu. Sai ya nemi hukuncin aje wannan abu ya halatta aje shi a wurin nan ne. Wala yahillu lahu an yaf'ala ayya fi'li hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Yau ko kaki kai da kai tare na ka to ga hukunce-hukunce nan gaban ka barkatai. Ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka binne shi, ga yadda za ka bi, ga yadda za ka bi yadda Allah shi. Ana gane musulmi in ya tashi zai tafi. Yana miƙewa tsaye sai ka kura masa ido, musulmi ne da gaske ko kuma gashi nan je kana yi ka ne, da wacce kafa zai tafi. Ina miƙa hagu ka ya tasha ce a shi. Ina ɗagawa ya kalli nan ya kalli nan, in ya shuri takalminsa ya kalli gaba sai ya sa kafar dama a ciki, hagu ta biyu. Daga nan sai ya ɗaga dama, ita za ta fara tafiya, dama hagu, dama hagu, ba hagun dama ba. Wannan shine tsarin musulunci. To saboda haka nan, amma ba wannan magana ne ba, wannan buhun in aka kwance shi komai kusan Qur'ani sai shigo ciki gaba ɗaya. To amma yanzu abin da muke magana saki ake magana a kai kawai. Sakin nan ya halatta kafin tarawa da ita, tunda dai in an kulla aure ake saki. Kama qala fil ayati al-ukhra la junaha alaikum id tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna. Babu laifi gare ku in kun saki mataye kafin ku tara da su har zuwa ƙarshen hukuncin da aka kawo. Kun ga wannan ma fa'ida ce. Na gaba kusan za a ce na uku da kirgawa za a yi, wa ala annal mutallaqata qabla ad-dukhuli la iddata alaiha. Kuma lallai abun da yake kan wanda aka saka kafin a tara da ita ba ta da idda. Ba wata idda da za ta yi wa mijin. Ma'ana babu wasu kwanuka ko wasu watanni da za ta zauna a tabbatar da bata tafi da ɗa daga gidan ba. Kayan gidan nan a zube musu shi a nan gidan.
Ba ka ɗauko ɗan wani ka kawo gidanka. Kazalika ba za ka bar a tafi maka da ɗa zuwa wani gida ba. Ai yanzu tana da ciki, ta zauna nan sai ta haife cikin. Za a ciyar da ita, za a shayar da ita, ba a tusguna mata, ita ma kar ta tusguna wa kowa. La darara wala dirara. Amma misali in aka ce ga ta an sake ta, ko da abun nan din ta zagi wannan, su kace mai da wannan, ta fasa wannan, ta bi waccan da wuka, ta yi wane ne, ce a tafi gidanku. Hukuma sai ta shiga tsakiya, ta je ta haife shi can, ta ɗauko ta dawo da shi. Bal bi mujarradi talaqiha, da tsurar sakin ta kawai, da zara an sake ta, ya juzu laha tazawwuju haythu la mani'a. Don ba abun da ya hana, ba ta ɗauke da kayan kowa. Wannan kenan. Sai ainihin wata riba ta gaba. Wa ala anna alaiha al'idda ba'da ad-dukhul. Kenan lalle idda ta wajaba akan ta bayan sun tara. Wato wannan ba kafin tarawa da ba, sai da ya tara da ita ya sake ta. To ashe lalle sai tunda waccar ba ta idda, ashe kenan wannan dole ta idda. Ko da babu wata doka, wannan ta wadatar. Sai ta idda. Domin sai ta zauna irin kwanukan da ake zama wanda za a tabbatar da babu ɗan nan, babu shi. Kaga an ta yi ta gama, an tabbatar babu da. Wa halil muradu bid dukhuli, wai me ake nufi da dukhuli? Ai kaga dukhul zai ɗauki shiga ɗaki. Ta shiga ɗaki sun rufe ƙofa. Wal masis kuma me ake nufi da masisu? Shafawa. Shin wannan wal muradu bid dukhuli wal masisu duka guda biyu ne. Ya shiga ɗaki daga shi sai ita sun rufe ƙofa. A'a, ya tara da me yake, ya shafa ta. Shafawa zai dinga jikinta ya shafa. Shin me ake nufi da wannan shafawa da dukhuli? Alwata'u ake nufi? Tarawa kenan. Idan ango ya shiga ɗaki da amarya cikin ɗaki suka rufe ƙofa, shikenan ana nufin za a fassara shiga ƙofa ɗaki nan da suka rufe ƙofa ya tara da ita? Eh, me zai hana kuma tarawa? Ai yanzu akwai matsala yi. Dole sai malamai sun yi bayani. A'a, in ya shafa ta kawai, tsurar shafa jikinta, shin sunan shi tarawa? Nan ma a fassara kalmomin wannan dukulu a ƙara mata kamar yadda lauyoyi kan yi. Dole kalma akwai istilahi, akwai luga. To saboda kadan in a shari'a ne aka ce ad-dukhulu, to ana nufin akwai tarawa a ciki. In aka ce almasisu, ana nufin akwai tarawa a ciki, alwata'u kenan, kama huwa mujma'un alaihi. Malaman addini sun haɗu akan wannan. Wato sun haɗu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali, wa'annan gagga-gaggan wa'anda suka tattara musulunci bayan suka tattaro duk inda sahabbai suka kai musulunci da irin abin da suka karɓo daga annabi suka tara shi a wuri guda ɗaya. Suka ce wannan sun yi ittifaqi a kai, kowa ya faɗi wannan. Mujma'un in aka ce ad-dukhulu almasisu ya tara da ita. Kun dai suka shiga ɗaki sai ta idda. In dai har ya taɓa ta sai ta idda, huwa mujma'un alaihi. Au ko kuwa wannan wa'annan an yi ittifaqi akai, ittifaqi daga inda kace an haɗu, kaga ba a rasa ko wani wanda ya sutale. Au wa kadhalika al-khulu, ko haka kadaituwa ma, walau lam yahsul ma'aha wata'u, in suka kadaitu ko da tarawa bata samu ba, kama afta bidhalikal khulafa, kama yadda alifofi Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anhu suka yi fatawa. Ar-rashidu wa huwa sahihu, wannan shine magana ta gaskiya.
In dai suka kaɗaita da ita har aka samu kaɗaituwa ba kowa daga shi sai ita. An ɗaura masa ce kai akwai tarawa. Masoyinta ne fa, ita masoyiyarsa ce. Har aka haɗa abin da aka haɗa, ai zai wahala su kaɗai a wuri ba mai ganin su. Zai wahala ba su tara ba, ko sun ce ba su tara ba da ba za a yadda ba. Famata da kala alaiha, a duk lokacin da ya shigo wajenta, wati'aha amla, sun tara ko ba tara ba, an ɗauko ta daga gidansu an kawo ta ɗakinsa, shi kuma ya zo ya same ta a ɗakin. Ai za a ce sun tara, ko ya tara da ita ko bai tara ba sun tara. Idza khala biha wajaba alaihal iddatu, dole ne ta yi idda. Wa ala annal mutallaqata, to wannan kun ga wannan wani ne daban. A to wannan a dunkule me aka fahimta kenan? Wato inda ya kaɗaita da ita, to dole sai ta idda, tunda ba a iya kuɓutar da su daga tarawa. Wa ala annal mutallaqata qabla al masisi, kuma lalle duk wanda aka tara da ita aka sake ta kafin tarawa, tumatta alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, dole zai daɗaɗa mata. Wajibi ne lalle ala annal mutallaqatu qabla al masisi tumatta, lalle ana daɗaɗa mata. Alal musi qadaruhu, za a bata wani abu da za ta ɗan ji daɗinsa. Mai wadata zai bayar da yadda za a yaba masa. Wa alal muqtiri qadaruhu, mai kunci wanda bai abun hannu a baka hannu a ƙwarya ne ake cewa, ainihin abun babu, ɗan albashin bai taka kara ya karya ba, ɗan jarinsa bai tara kara ya ɗan noman da yake bai taka kara ya karya ba. Saboda shari'a ita salihatun likulli bakanin wa zamanin, duk inda kake zaka je kamar dama shari'ar he da aka yi da kai aka fare ta. Ai haka ɗin ne, mahaliccinka ne ya yi ta. Isa ba wanda ta manta. Tibiyanun likulli shay'in. Ma farratna fil kitabi min shay'in. In ma ka ce wannan ba, to ga wancan tibiyanun likulli shay'in. Zaka je wani lokaci ana karatu sai ka jana ku rabu da mai mutumin da yake habaici, ba wani habaici, bai ma san da kai ba. Sai ka ji, a to ai wannan durara gefen da ake da kai ake, ka aikata ne malam. In ma mai rara gefen ɗin ka ji kamar ana da kai ake, da kai ake, kai ne Ubangijinka ne ke maka magana, shigo ka gyara. Wanda za ka je ka gyara daga kai sai kai ka gyara, wanda labudda sai ka haɗu da wani to ka haɗu da shi ka gyara. Saboda ka kowa zai ba da daidai da irin matsayin da Allah ya bashi. Mai wadata ya bayar da ɗan dama dama, mara wadata ya yi ƙoƙari a talaucin nashi. Walakin hadha idza lam yufrid laha maharun, amman fa in bai yanka mata sadaki ba. Isa ba dama ka san shari'a, kana ka ɗan karanta kaɗan ka tafi yawon ka, ka finci nan, ka tafi yawon ka, ka finci nan, ka je kai kaza. Wannan baka san komai addinin musulunci ba. Addinin musulunci in kana son ka san shi sai ka yi masa zama dirshan. Lokacin ka sai ka ɗauka gaba ɗaya ka bashi, zai ɗan fincina maka. Yaya an baka zauna ba? Ko fincin? Kana ruɗin kanka ne. Ka samu kila hadisi guda kaza, ka karanta babi kaza, an ya fato a nan, an ya fato a nan, an tara an karanta maka, shikenan ka gama kulliya kaza. A ya fato nan a tarkata can a haɗa a miƙa ma ka gama kaza. Kana ruɗin kanka ne, ba abin da ka sani a addini. Kwali ne yake haukata ka. Dole sai ka zauna ka san abun dalla dalla, filla filla, ƙur'ani kai masa karatu daga bango zuwa bango, littafan shari'a daga bango zuwa bango. Kila ka yi koda guda 10 ne haka, ko kuma manya manya haka, kowane daga bango zuwa ba, amma ba za a fincino nan A miƙa ma ka zama kaza, a ya fato can a miƙa ma ka zama kaza, kana ruɗin kanka ne. Wani littafi sai ka zo kai masa karatu gaba ɗaya wuri guda da yanzu ku duba aya ɗaya ce ai. In ka karanta ta haka a sama kana karanta tiriyan tiriyan, duk iya tajawidin ka za ka fidda wannan hukunce hukunce. Ba za su fita ba. Duk tajawidin ka ba za su fita ba. Ba ana zargin tajawidi ne ba, tajawidi daban, sanin addini daban. Wancan kawai ana nuna maka ne yadda za ka furta kaza, yadda za ka furta kaza, yadda za ka furta kaza. Ka karanta shi daidai irin yadda aka saukar da shi, daidai da yadda aka saukar da shi a harshen larabci. Larabcin na asalin. To shi ne wannan tajawidi yake tsare wannan ɓangaren ɗin. Amma hukunce-hukunce kuma sai an zauna zama na daban. Wa ala annal mutallaqata qabla al-masisi tumatta ala al-musi'i qadaruhu wa ala al-muqtiri qadaruhu. Walakin hadha idza lam yufrid laha maharan. Kaga an samu wani kuma obstacle. Kaga amma in ba a yanka mata sadaki ba, idan an yanka mata sadaki ba maganan daɗaɗa mata. An yanka mata sadaki sannan ya sake ta bai tara da ita ba, wannan ba maganan daɗaɗawa, sai dai a bata rabin sadaki. Haka haka in an ɗaura aure ta ci rabin sadaki, in ya tara da ita ya ta cinye sadakin duka. A shekara? A'a, wannan ba za a bata ko idan misalin yanzu ba ka ganin ko ɗan zama da kake a baya baya, a je a nemo auren, a yanka sadaki a kai, sannan a sa ranar ɗaurin auren, sannan a zo a ɗaura auren, ai kaga da sadaki. Kaga in an ce ba an ɗaura aure a lokacin nan ta ci rabi. Amma wannan nikahu tafawidi aka yi. Wannan kwata-kwata ba a ambaci sadaki ba, aka je aka zauna an ba shi ita an yi wane ne, ba a ce sadaki akan kaza ba. Shi kuma nan take ya sake ta, kaga ba ambaci sadaki ba. Za ta tashi zero? A kaga sai dai tamattu'i. Amma kamar za a je a tambayo, ije ya gani, ita ma ta gani, su shirya gaskiya ai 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 ai. Bayan nan aka zo aka taro jama'a, aka taro aka ɗaura aure, aka gama, sai ce kai, shi baya so, ya sake ta. To ana ai kaga ya riga yanka sadaki, ya ma bayar da sadaki, sai a datsa sadakin, sai a bata rabi a da masa da rabi. Amma wancan ba a faɗi sadaki ba, ka san ana ɗaura aure ba a faɗi sadakin ba, ba babu sadaki ne ba, yanka shi ne ba a yanka ba. Shikenan, saboda yadda a tsakanin musulmai ba abin da ba za a yi ba. Shikenan, to wannan in ya sake ta kafin ya tara da ita, to shi ne aka ce dan sai ya duba abin da ya kamata. Ka gani? To. Wannan zuwa bari.
Mutum biyu ne suke neman yarinya. Ɗaya ya kasa ɗaya. Wanda ya kasa ɗin har an yi auren. Ran da aka kawo yarinya, wanda aka kasa shi sai ya zo gudu da ita. Baya aka dawo da ita. Shin yanzu shi bai buƙatar post ba? Ya ci nisfin sadakin ko ko?
A ai ba maganan nisfu sadaki ba, ba an kai ta gidan ba, ai bai ma kamata yi maganan wannan ba, a yi maganan wancan da ya ɗauke ta tukuna. Ai kaga sai yi wancan. Sai an bi don me zai ɗauke ta, yaya za a yi hukuma ta yi aikin ta. To kaga in yi je dawo da ita, ana ai aure ya riga an ɗaura. Shi wancan ɗan ta'adda ne. Wannan hukuncinsa na nan a babin yadda ake wa'annan hukunci. Aure ko bai mutu ba yana nan. Tunda duk da ya ɗauke ta ko ya kwana 7 da ita, an riga an ɗaura aure. Shikenan aure na nan. Saboda daga nan za ta yi istibra'i ya da masa da abunsa. Ai yanzu ina so in koyi je yi saki da a lokacin nan a lokacin ce to shi tun da yake haka ne ma ya sake ta ba ta son shi. Aka ga wani hukunci ne daban. Banda maganan ɗauka daban.
Maganan kuma shi ko wannan ainihin ya sake daban. In yake to yanzu ba abin da za a yi dai ya sake ta. Ya tara da ita bai tara da ita ba. Lokacin kawai aka zo akwai lokacin da za ka mai angwayen kansu. Wannan an yi wani aure ran da aka yi yarinyan kawai da dare suka buɗe wuta gidan. Suka ɗauke yarinyar da mijin. To kaga dan abin da za a ya tara da ita ko bai tara da ita ba, to nan za a tantance, tunda mai tantancewa fa daban yake, malami bai iya tantance, magana kawai yake. Ana iya gaya masa ƙarya ce shikenan, shi ko mai tantancewa sai ya gani. Daga haka ya aka yi, daga nan a nemi wancan, a ɗauko wancan, a ɗauko wannan, a ɗauko waccan matan, a ɗauko wannan, duk a tara su sai an fitar da gaskiya. Yasa lokacin da abu ya kora ga an ɗauko wane, wane ma a ɗauko shi, wane ma a ɗauko shi, wane ma a ɗauko shi, sai an tarkata su duka. Daga nan a zauna ya abin da za a yi, amma a ɗauka kawai ga ƙaddarawa shi bai tara da ita ba suka ɗauke ta. Shi kenan da aka dawo da ita aka yi mai aka gama ce shi yanzu ba zai zauna da ita ba, ya sake ta. Bai tara da ita ya sake ta, amma an riga an yanka sa kai in suka riga ai akwai dukuli ba sun riga sun shiga ɗaki tare. Ba su shiga ɗaki ba. A to tunda ba su shiga bai kalwa da ita ba, a yanzu rabin sadaki za ba ta in ya ce baya so. Amma ina son kusan a daina haɗa alaƙan ɗaukewa da hukunci. Ba tare suke ba. Magana hukuncin ɗaukewa daban. Za a je a bi shi a hukunta abin da za a hukunta, a dawo menene matsayin wannan auren su yanke hukunci. Amma kawai wannan tsura ya sake ta bai tara da ita ba, amma an yanka sadaki. To shi wannan yana da rabin sadaki. Shi da kawai. Wancan kun san ba mu yi maganar shari'a su ba dalla dalla, jika su aka yi aka faɗi abin da aka faɗi. Yawwa. Da kace. Sai kuma an ɗaura auren? A to ai shi kenan maganar sadaki bai taso ba. A wannan ai tun da an riga an raba ai wannan kawai ka Allah shai. A ya ba da rabi, an sai an ɗaura aure za a ba da rabin kayan. Ba ɗaura ba. Ko da yake ba ɗaura auren ba, an zo dai za a ɗaura auren. Ai wannan kaya gaba ɗaya za a dawo da shi. Tunda kaga ba a yau da an zo an ɗaura aure bai tara da ita ba abin da ake magana. An ɗaura aure bai tara da ita ba, to shine za a dawo masa da rabin sadaki. Ka fahimta? An ɗaura auren, an je yi mata kaya, ya je ya yi kaya, aka ɗaura auren ice kai ya saki. To kaga nan sai a je a kawo, sai a duba ka da wannan kuwa sai dai ji tsoron Allah. Kayan nan da ya guda kaza kaza duk wani abu nata da ke da shi sai da raba biyu a da masa da ɗaya, a kawo mata rabi ita. Tunda an ɗaura auren. Tarawa ne, tarawa ne bai ba. Yau da an ɗaura aure an tara ta ci kayan gaba ɗaya. Shikenan. Amma an ɗaura aure shi kuma ya yi mata kaya ne. To tun da ya riga ya mata kaya ce ya saki. To yanzu ya za a yi? Tamattu'i za a yi mata ko rabin sadaki? Rabin sadaki za a ba da tun da an riga ya yi kayan. To amma nan fa sai an shiga an gani. Idan kuma aka ce an je dama bai sai komai ba, kaga nan za a yi hukuncin damfara daban. Madamfari ne, macuci ne. To kuma irin wannan abu ka san ba a yin sa tsakanin jama'a da jama'a, gida da gida, maza dole a wurga hukuma a ciki. Saboda in an je ba shiryawa za a yi ba. Ce ce ku ce kawai za a yi ta yi don take dole a damƙa abu a hannun hukuma. Dan kuma suna da wanda yake babba zai iya yi, ai kaga da dama alƙali kan yi hukunci a gida amma ba na kotu ba ne. Mun yadda mun shugabantar da kai kai mana hukunci ba a matsayin kotu ba kai mana hukunci. To zai iya shiga ya je ya duba kai ya aka yi baka ga na farko dai hukuncin damfara daban. Sannan yanzu za a zauna a ƙiyasta yawan kayan nan. Me ya kamata a yi a mace irinta, me ya kamata, me ya kamata ya ba da rabi in ya riga bai tara da ita ba. Ai duk inda mutum ke jin yana da kwana-kwana ba lungun da zai bata a hannu yake. Illa iyaka to ku bar mu wuce.
Walakin hadha idza lam yufrid laha mahar ko? Fa in kana laha maharun, in an yanka mata sadaki, wannan mahar kowane iri ne. Kaya ne? A'a, dukiya ce, shanu ne? A'a, dola ce aka yanka zai ba da? A'a, buhun masara guda kaza aka ce zai ka, duk ana sadaki da shi. Gona ce zai ba ta sadakin, duk ana nan. Saboda haka nan kaga yanzu in gona ce ya yanka ya bayar sadakin din, ya sake ta bai tara, ya sake ta bai tara da ita ba, ya riga to tana da rabin gonan. Kaga rikici na nan. Mafarodo. Fa innahu idza tallaqa qabla ad-dukhuli, idan ya sake kafin tarawa, annahu yanbaghi liman, kai na tsallake ko, qabla ad-dukhuli tanassafa al-mahr. Ai sadaki ya riga rabu biyu, ita da rabi, shi da rabi. Wa kafa anil mutu'ati, shi wannan rabin sadakin da aka bata ya kofe daɗaɗa mata. Kaga wannan ma matsala ce mai zaman kanta. To sai na gaba, sai aya ta taro abubuwa. Wa ala annahu yanbaghi liman faraka zawjatahu qabla ad-dukhuli aw ba'dahu an yakuna al-firaqu jamilan yahmadu fihi kullum minhum al-akhar. Akan wannan annahu yanbaghi, ya kamata yanzu duk ma wani saki da aka yi, liman faraka zaujatahu, ga duk wanda ya rabu da matarsa, qabla dukhuli, kafin tarawa da ita ne, au ba'dahu, ko bayan, don dai a rabu lafiya. Ai ana son a ko'ina wanda bai tara da ita ba ya rabu da ita, ana son su a rabu lafiya. Wanda ya tara da ita ya sake ta suka rabu, shi ma ana son a rabu lafiya. Saboda haka nan kowa da kowa an yakuna alfiraqu jamilan, ya dace wannan rabuwa ya zama mai kyau ne. Ya hamadu fihi kullun, ya hamadu kullun kenan fihi, kowa na yabo, minhum al-akhar. Mata na yabon mijin, mijin na yabon matan. Wala yakunu ghayra jamilin, ba a rabuwa rabuwar da ba mai kyau ba. In an yi haka ba a yi musulunci ba. Fa inna fi dhalika min ash-sharri al-mutarattabi alaihi, domin rabuwa dutse a hannun riga akwai, fa inna fi dhalika min ash-sharri, domin rabuwan a wancan akwai sharri ciki, al-mutarattabi, wanda yake biyo baya, alaihi min qadahin, nasukan juna, kullum minhuma bil akhar shay'un kathiru. Har yanzu fa'idojin ba su kare ba. Ainihin a ciki ana fa'idantar wa'ala annal iddata haqqul lizawji, idda hakkin miji ne, ba hakkin mata ne ba. Mata ce ta zo ta zauna da mutum, to an rabu, yanzu babu inda za ta sai an ɗauki adadin kwanuka, adadin yanayin da za a tabbatar da babu ciki. Shine idda, ƙirgawa. Dole a ƙirga yau tsarki nawa, tsarkinta uku. Don ta yi tsarki uku, shikenan ta wuce, ta yi sallama, an rabu. Ai sai ki ce abin nan da masu gadi masu hankali. Mai gadi mai hankalin ya zo bai ɗaukar ya ajiye sandansa, ya zube kayansa, ya ajiye abinci ne mai wuri ya zauna. Kafin ɗayan ya tafi sai ya zagaya da shi. To, kaga teburin nan, guntun teburin nan yana nan. Kaga kaza yana nan. Kaga buhun nan yana nan. Kaga kwalayen nan da aka zuba suna nan. Kaga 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 ai zagaya wurin kaf. Ce gaskiya ne, jiya ma na gansu tunda ba yau ya fara gadin ba. To sannan ya ce to sauka tafi, ce to sauka lafiya. Kila in sun kai suna da hikima sa hannu ka karɓa, ce na sa hannu na karɓa, ni ko na baka. Kaga ana zuwa ba a ga wani duron ba, to mai gadin yau ne.
Nawa yau? Yau 1 ga watan Ramadana. Da rana ne da sassafe zo ya karɓi aiki. Rana ta faɗi ya tafi gida ba a ga duron ba. Ina duron? Ice yana ciki, ce mu je nuna min shi tuko. A'a, baban zuwa ne izo ya ara. Ice kaza ce, to yanzu ba zan karɓa ba, ka ba da duron aro. Sai ka rubuta. Ke na zo na same shi amma ya ba da aron duron da tsani. Saboda haka nan sannan ya sa hannu ya ba da. Don in ba haka ba, mai gadi aiki yake yi, dole sai ka kula. In ku baka kula ba, wata rana sai ka shiga matsatsi. Sai dai a tausaya maka a bakka saboda shirmen ka kawai. Amma duk abin da ba gani ba haka, to ai haka nan shi ma wannan dole sai ta yadda ta shigo ɗin nan ta tafi haka. Haka ta zo ba ɗa, to za ta tafi ba ɗa. Kaga na me za a yi rikici ana wannan ɗa, wannan na ja, wannan na ja, wannan ja. Ɗa naka ne amma ni zan raine shi, to ita reno. Amma dai nawa ne. Kuma bai kamata ki shiga tsakanina da shi ba. Ki dinga ɓata ne a wurin shi. Laifi ne, dole a ɗauki mataki. Matakka ta zuga maka ‘ya'ya. Wanda za a turo su bincika ai masana ne, ba jahilai ne ke hukunci ba. Dole ba a ba mutum hukunci sai ya ƙware a inda aka bashi, aka ɗora shi. Za a ga mutum gashi ina dukkan komai amma ba ɗauke shi aka sashi a wurin ba. Ba ɓangarensa ba ne ba, in an sashi a wurin nan ɓanna zai. Kuma ɓannan nan da zai bai ma san ya yi ɓannan ba. Kowa yana ɗaukan ya iya, ya iya, ya iya, sai inda ka shiga tukuna ka kwan ciki ko kuma ka shiga ciki ka fita mun yadda ka iya. Amma me yake da suna ka shiga ciki ba wani abu ya aukace kaddara ce, babu kaddara, wannan ganganci ne. Akwai kaddara mun santa, amma wannan ba kaddara ba ce ba. Ganganci ne ka aikata kuma kaddara ta ce za mu hukunta ka da kaza. Saboda haka nan annal iddata haqqun lizawji. Liqawlihi fama lakum alaihinna min iddatin. Fama lakum min iddatin kenan, ba ku da wata idda, wani zama da za su yi alaihinna a kansu. Tunda kullum musulmi in shari'a ta ɗora ma za ka aikata, ba mutum ne ya ɗora ma ba. Dalla mafahumin ina nuna mana annahu law tallaqaha ba'da al-masisi, da ya sake ta kafin shafawa, kana lahu alaiha idda. Wannan da za mu ƙara za mu gano abin da kaga yanzu magana a sake mace ta kwashi kaya ta tafi gida. To ai ta tafi da idda. In ta je ta ƙara wani abu fa. Idan aka saki mace ba ta fita, ta zauna nan sai ta kuɓuta. In Allah sa an sasanta shi kenan abin da ake nema, in ku ba a sasanta ba to shi kenan shi ma. Amma ba za ta tafi ba, wa ya sani ko da kaya tare da ita. Rabuwa an rabu irin yadda ake rabuwa ta shari'a, to amma za ta zauna nan ci da sha har da tufafi in ya kama. Yayin da aka sake ta sai ga wani ɗan karen sanyi ya gitto, to dan da nan ka je ka nemo mata riga sanyi. Saboda wannan aikin ka dai tunda ka tare ta bata zuwa ko ina, tana zaman ka, to dole kuwa za ka bata abin da ya wajaba a kanta. Wannan kenan. Sannan na kusa da ƙarshe, wa ala annal mufaraqata, ainihin rabuwa, wa annal mufaraqata bil wafati ta'attadu mutlaqan. Haka idan aka rabu, rabuwa ta kasance ta hanyar cikawa ne, a ta'attadu za ta yi idda mutlaqan. Idda sai dai idda ma kanta ita wannan, duk sunan idda bayan mutuwa idda sunanta. Idda saki idda sunanta. A me suka bambanta? Ita iddan mutuwa akwai haɗe da rashin kwalliya. Tunda mace Kwalliya a kanta wajibi ne a kullum kwanan duniya ta yi kwalliya. Duk wacce take miji ba ta yi kwalliya a wuninta ba, to ko tana ƙarƙashin fushin Allah. Tana ƙarƙashin fushin Allah, don ba zai ga abun da bai da kyau ba, ba zai sunsuni abun da bai da daɗin sunsuna ba. Wajibi ne a kanta ta yi kwalliya. Daga inda aka ce miji ya shimfiɗe ya mutu, to daga nan ta cire ɗan kunne, zinarin ɗan kunne, ainihin gwalagwalanta da meye da meye, sai dai ta ɗauko zani na al'ada wanda ba mai tsada ba, wanda ake aiki da shi, zannuwan irin waɗannan za ta dinga sawa. Za ta yi wanka, za ta yi wanki, amma ta yi kwalliya yadda za ta burge ɗa namiji. Ya haramta gare ta sai ta gama waɗancan kwanukan iddanta. Amma wacce aka saka ba wannan tare da ita. Ita wata aka saka za ta yi cin kwalliyarta. Za ta yi ta menene ƙarshen ta, kaga abin da ake nema, miji zai zo dinga lalama. To ba komai ne, ke ce muskilan ki kaza, tana a'a kai ne kaza. Ita ma tunda ta yi kwalliya kaga tana son shi kenan. To kaga da nan hikiman musulunci kila sai a sasanta maimakon an rabu, amma in ta tafi can gidansu yaushe za ga juna? Wata in ta tafi sai an gama ma tukuna za ta abin nan. Don haka nan iddan wanda aka saka a gidan za ta yi. Haka ma wanda mijinta ya mutu ita ma mutlaƙan a nan za ta yi iddan. Sai dai ita akwai ƙarin nata kila har da kwanukan da kuma nau'in mu'amalan rashin kwalliya. Shine Bahaushe ke ce masa takaba. Liqaulihi thumma tallaqtumuhunna. Na ƙarshe wa ala anna man ada ghairil madkhuli biha min al mufaraqati min az-zawjati bi mautin aw hayatin alaihinna al-idda. Kuma banda akwai anna man ala ghairil madkhuli, ya wajaba akan wanda ba a yi dukhuli da ita ba. Min al-mufaraqati, daga mataitin da aka rabu da su, min az-zawjati bi mautin, ta suka rabu da mutuwa, aw hayatin alaihin al-idda, akwai idda a kansu. To ina ganin wancan in dai yi tsawo irin wannan ai kun ga kuwa kila kafin 7 za mu gama. Dan na ganin a tsaya a nan ko? Kila zai fi ɗaya. Kafin assalamu alaikum ka sa alama kada gobe a waye gari ana tambaya ina ka kwana. Eh? Me? Ina ga yanzu ma da kyar aka yi ittifaqi. Idan lam ba ba ta ni gaskiya kalmomi ne ba su fitan min ba fa.
Lam yakun laha mahar.
Lam yakul laha maharun ko? Eh, daɗaɗawan kenan na nawa ne da ka ƙirga? Da farko da ƙarshe nawa daga ƙarshe sai shi karanta wurin wa alamai. Wala to tsaya da yaman daga nan wala an lam dallaka na gaishi daga nan sai me kace? Walakin hadha idza lam yufrad laha maharun ko? Shine aka ce wannan ba yanka mata sadaki ba, ita ce mai tamattu. Eh, ko ajal ne an riga an yanka rabi za a bata. Eh, dole wannan ajalin din dole kawai biya rabi. Eh, sai biya rabi dole. In dai an ɗaura aure to rabin sadaki aka sake ta kafin wannan rabin sadaki ya tafi. Dama babu. Baya fita magana. Ba ta shiga ba. Babu da yanzu ba ya yi.
Tambaya akan istibra'i.
Na'am.
Eh, yake so malam ya mai cikakken bayani akan me ake nufi da istibra'i.
Ah, istibra'i bai da wani dogon bayani, kubutan mahaifa.
Istibra'i sai dai da kwana nawa ake yin sa, wanda irin istibra'i. Akwai wanda istibra'in ta da haila ɗaya ne, akwai kuma wanda akan ce uku ne istibra'i. A tabbatar da babu ɗa shine istibra'i. Mahaifanta babu komai a cikin ɗa shine istibra'i. To sai dai yaushe za a zauna, kwanukan da za a yi menene wannan haila da ta yi haila an tabbatar da istibra'i. In ku ba ta haila to sai ta yi kwanukan ƙa'ida, sai ta yi wata 3 sannan za ta yi istibra'i. Amma daga inda ta yi istibra'i to an san babu ciki.
Sai wanda yake tambaya akan ya ce da Allah malam ayi haƙuri, karatun da aka yi jiya akan min husnul Islami mar'i tarkuhu ma la ya'ni. To ya mutum zai nisanci abin da babu, wani hanyoyi zai bi ya nisanci abubuwan da babu ruwan shi a ciki?
To shi ma wannan sai mu ce hanyar da mutum zai da su ci ya zama ya cire kansa a ciki. Ko misalin da na buga jiya, in ka je bayi za ka ga ana sassaƙe-sassaƙe, ana liƙe-liƙe, ana tayale-tayale, ana wanke-wanke, ana goge-goge. Sai ka zo ka ce misalin masallaci ke yi ko dai attajiri ne ke yi. To kai me naka ciki? Kaga ana gyara bayi, shiga ka biya bukatan ka, ka fito ka tafi inda zaka. In du'a'i za ka yi, kila mai wannan aiki bai san ma sanin ce Allah ya saka da alheri, Allah ya saka mai wannan aiki da alheri. Masallaci Allah ya saka masa da alheri. Mutum ne Allah ya saka masa da alheri. Amma ka ce waye bai yi yake wannan aiki, ce Alhaji Igala ne. To me zai amfani ga ce to ashe ina da kuɗi da nake ganin sa na daga nan ba sai cin naman mutane ba. Wanda ke irin wannan tambaya bai da addini. Bai da addini. Amma wanda ya zo yana tambayan ha ya ake, kila ina tunanin da ni in an ce me isa kake tambaya, a so nake in sani. To ka shiga malaya nika. Amma a'a, tambayar da nake da na ɗauka na ji ana za a rusa ɗakunan gaba ɗaya, hanna masu kase. Za a yi wani bayi na zamani, wurin alwala na zamani a wurin. To sai na kulle zan yi. An riga ni farawa ne, amma na ware wa wurin miliyan 200. Don ina son in yi bayin nan na Makka, irin wanda ake yi a Saudi ko a Madina. Wurin zai isa a fafe ƙasa. Shi da nake shirin yi. Sai ce yanzu ma ba laifi. Ba ka yi sakaci ba, yanzu sai a fasa wannan. Ko? Tunda za a mana irin wannan na ƙasa ko don mai kallo. Saboda haka nan kaga zai yi wannan to ya tambayi kai. Amma baka da ƙwandala, babu komai sai gulma. Ta riga cin naman mutane ya yi ma katutu. To sai ka dinga tambaya baka da abin da za ka yi a kai. A'a, me zai iya yiwuwa ma ka ce har yanzu akwai wata hanya inda dalili. Eh, na gana aikin nan masallaci, in masallaci yake yi bari in kai musu taimako. Amma in wani yake yi ba dama in ba shi taimako. Tunda sai da ya ware kuɗinsa sannan ya fara. To nan ma kana iya tambaya. Amma haka kawai ka yi wannan tambayan ka tsoma bakinka a wannan a yau, ka tsoma bakinka in ka shiga aljanna, in ka mutu yau ba za ka shiga aljanna ba kai tsaye. Wannan tambayan sai ya hana maka don ka shiga abin da ba ruwanka. Wani ya yi shahada a gaban annabi, wani matashi. Ya mutu an harbe shi ko an yi masa kaza, maman shi ta zo ta ɗaga shi sama, sannuwa ne. Wani Allah ya ba albarka, wani muna ma murna ka yi shahada a gaban annabi. Da ɗan tawul ɗinta tana goge kumfan bakinsa, tana goggoge jini, tun da shahidi ne ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa wanka ba. Tana masa murna ga ƙora inda ya busu-busu, tana goggoge mata, ko dawaki sun tattaka shi sun yi lugude zarya a kansa, duk an bata ta gyara wannan fatan, ta gyara wannan fatan, tana muna ma murnan ka shahada. Annabi ce bata ke Baki sani ba ko ya shiga abin da ba ruwansa. Saboda haka nan kun ga muna Ramadana, mu rage surutu, mu rage magana. Wannan magana a nan mutum zai wurga kansa ya faɗi abin da ba ruwansa. Wannan ma munasabar ta yi daidai da kai wannan tambaya, ita kaɗai ma ta ishe mu yau. Ko mun tashi nan kawai jama'a, wanda zai ci gaba da zama a gaban masallaci, a cikin masallaci ya ɗora, wanda zai tafi gida ku kama hanya zuwa gida. Sannan kuma a daina tunanin cewar in an yi karatu an tashi kowa sai ya zo an yi gaisuwa, ba maganan gaisuwa, kan mu ɓata ladan wurin gaisuwa. Kowa ana gamawa ba gaisuwa ta kawo ka ba, wannan ya kawo ka, an tashi. Idan kana son ka ganni ni ne to sai ka tafi so ka zo musamman, ai ka san inda za ka gani. Amma yau karatu ka zo kakka ɓata karatunka. Ku a junanku, ni ma ku jin ƙayina. Ina roƙon Allah, ina roƙon ku ku jin ƙayina in an tashi ba sai kun gaisa da ni. Ahmadu ne, Ahmadu ne, yana nan Ahmadu. In ka ga dama ka ƙara masa martaba ka ce algarkawi. Shi ke nan martaba ce ɗan Garko. Ki holoko. Da dala an tashi kawai maimakon wannan kada mu shiga malaya ni na tunda har wani ya riƙe tambaya. Har yana da daddare aka yi ta. Don mu ma mu fara aiki da ita. Daga gaishe gaishe nan karatu muka zo yi. Wanda duk karatu ya zo yi to an yi an tashi kawai mu wuce kowa. Sai ɗan gwari in kana ɗan wurin ne ba ɗan gwari ba, ɗan ƴan gwari. Ana gama tashi yi haka. Ka gane? Yi haka ka wuce maza in ba tsatsai ka sha ruwa hanya ba. Ka ku babu wurin shan ruwa. Da muna shekarar ne ga tsaya nan. Sai kawai. Don kada mu shiga ma la anina ga azumi a bakinmu. To in dai masallaci bai sanya ka ba ka daɗa kimtsuwa, masallaci bai zai sa ka lalace ba. Ya zama masallaci wurin lalacewa ne. To saboda kada an yi karatun mun tashi la mai lafiya, Allah ka ba mu ladar. Azumin da muke kuma Allah ka karɓa. Kuma an ka je can ka ci gaba da yi mana irin wannan du'a'in gaba ɗaya. Ko mutum na ga zai je umra zan ce da Allah ka samu a cikin du'a'i mu 'yan masallacin nan a keɓe. Daga nan ka yi wa musulman duniya kuma gaba ɗaya. Muna fata da Allah ka tsare wannan, mu ma mu tsare wannan, ba mu san ta bakin waye Allah zai karɓi du'a'in namu ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.